Tasrifin fi sumumin wa hamim. Kowa dai ya ji wannan ya san ɗaya ce daga cikin ayoyin Suratul Waqi'a. Tasrifinta za mu yi bayani yanzu. ‘Yan uwa, mu daure mu rinƙa yin irin waɗannan ayyuka. Wallahi, wallahi, wallahi a su kaɗai za mu iya samun mafita. Amma wani ya ce ka bashi kuɗi, wata a siya turare a buga maka kuɗi, har ku ga ana bidiyo wai wane ga dukiyanka ya sauka za a tura maka. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a kiyaye. Ba don komai muke faɗe ba, saboda wallahi abun yana ba da mamaki ka ji an ce mutum ya maka magana ya ce menene, ya ce an karɓi kuɗi kaza a hannunsa za a masa tasrifi, ba a masa ba. ‘Yan uwa, a kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Kafin mu yi bayani, wannan sirri idan kin same shi a TikTok ko a Facebook ko a YouTube channel ɗinmu, a taimaka yi wa 'yan uwa sharing su amfana. Saboda mun san ana cikin hali na rayuwa, kai ma ɗan uwa ban barka a baya ba, in ka samu wannan sirri ka taimaka ka yi wa 'yan uwa sharing su amfana. Domin wallahi da Najeriya da sauran ƙasashe ana cikin damuwa. Musamman 'yan uwanmu Hausawa, za ka ji suna wani ƙasashen suna cewa amma fa lamarin sai addu'a. Komai a rufe. To dan Allah dan Annabi ku tsaya ku buga wannan aikin, wallahi za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Kafin nan kuma a dai yi haƙuri, duk da ana cewa bayananmu suna tsayi, to ya zama wajibi ne su yi tsayin haka, amma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da yi mana addu'o'i, domin addu'o'in suna karɓuwa ta yanda Allah subhanahu wataala yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwa muke zaƙulo sirrika mujarrabai kuma muke muku bayaninsu. Makarantar nan da aka buɗe ba a fara gabatar da karatu ba, don Allah a yi kaɗan daga cikin bayanin, a online take. Don Allah kada wani ya ƙara tambayar mu ya ce makarantar nan a ina reshen take, a online ake koyar da ita. Idan kana da sha'awa ka yi magana ta WhatsApp, in kina da sha'awa ki yi magana ta WhatsApp. Makaranta ce wanda ake koyar da herbal, ma'ana magunguna na gargajiya yanda za ka haɗa su domin samun dogaro da kai. Allah subhanahu wataala ya samu dace. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه وسلم تسليما ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na 'yan Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda ake tasrifin wannan aya ta cikin Suratul Waqi'a. Wannan ayar, duk mutumin da yake da buƙatar kuɗi, dukiya, dukiya, to ka tsaya ka yi wannan aikin. Gashi za mu karanta ta kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fi sumumin wa hamim, fi sumumin wa hamim, fi sumumin wa hamim, fi sumumin wa hamim. Za ka karanta 5,555. An gane? 5,555. A buge ta, a buge ta. Za ka iya fara daga sallar la'asar kafin magariba. In ka kasa uku, sai ka ɗauki kaso ɗaya ka karanta daga la'asar zuwa magariba. Daga an idar da magariba, ka sake ɗaukar wani abu wanda za ka iya karanta kafin sallar isha. Duk lokuta ne na karɓar addu'a. Bayan nan idan ƙarfe 12n dare ya yi ko ƙarfe 1, ka ƙarasa sauran. Bayan ka gama wannan fi sumumi wa hamim 5,500 ɗin da 55, sai ka karanta wannan addu'ar ita kuma 4,406. Ga ta za mu karanta kamar haka. Allahumma bi jalal la ilaha illallah salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma bi jalal la ilaha illallah salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma bi jalal la ilaha illallah salli ala sayyidina Muhammad. 4,406. Haka za a karanta, za a ga abin mamaki. Za a ga abin mamaki, wallahi za ka dawo ka bani labari, za ki da ki bani labari. ‘Yan uwa, ba fa a samun komai cikin sauƙi da za ka ji wasu suna cewa wai tasrifi mai sauƙi ko addu'a mai ɗan sauƙi wanda zan samu rufin asiri. Ba a samun komai cikin sauƙi. Yawwa, saboda haka mu dage mu yi aiki tuƙuru domin goben mu ta yi kyau. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Kada a manta da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurinmu. Na yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam.